Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da warhaka. Sannun ku da sake kasancewa tare da ni a cikin wannan tasha mai albarka ta Duniyar Littattafan Hausa. Masu saurare, kamar ko da yaushe, yau ma ga mu ɗauke da sabo kuma ƙayataccen labari mai suna Tsintuwa, wanda ya fito mana daga hannun wannan haziƙar marubuciyar, wato Aishatu. Ni Mama Muhibba zan jagoranci karanta muku a cikin wannan tasha mai albarka. Masu saurare, kasance tare da mu domin jin darasi da nishaɗi da wannan littafi mai suna Tsintuwa yake ɗauke da shi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tsintuwa, babi na ɗaya. Kowane ɗan adam daban Allah ya halicce shi, haka zalika ko da tare aka haife ku, ko da a ce ciki ɗaya kuka kwanta kuka fito lokaci ɗaya, to rayuwar kowa da yadda Allah ya tsara ta. Bambancin daga ta ɗan uwan shi, kowanne mutum has his own different path to cross. Sai dai kasancewar mu ‘yan adam masu tarin ajizanci, ya sa muke ganin rayuwar wasu sai ta daidaita da tamu, ko kuma mu dinga ganin kamar rayuwa ba ta yi mana adalci ba, saboda bata ba mu abin da ta ba wa wane ba, gani muke kowa path ɗaya yake bi. A wani lokacin can da tun can a wani yanki na jihar Bauchi, tun kafin samuwar jihar ta Gombe, tun kan zuwan saƙon Mujaddadi Shehu Usman Ɗanfodiyo. Mazaunan garin ƙabilu guda biyu ne, Terawa da kuma Fulbe Fulani. Suna da kyakkyawan alaƙa tsakani da kuma auratayya. Sana'o'in da suka gada wajen iyaye da kakanni ya haɗa da saƙi, kaɗi, noma da kuma kiwo. Suna da kuma rawa na al'ada mai ban sha'awa da ya ciyo musu kofin zakaran dafi na Afirka gaba ɗaya a wasu shekaru da suka gabata, wanda aka fi sani da Zumbayar Terawa Gwarda. Samuwar Gombe a matsayin gari kafin jiha ya sa 'ya'yan cikinta fitowa neman ilimomi na zamani da na addini. Zuwa sanda Gombe ta samu jiha, Yamaltu Deba ta samu ƙaramar hukumarta da headquarter a garin Deba, wanda suke kira da Deba Habe. Tafiyar zamani ya sa 'ya'yan cikinta suka yi fice wajen ilimin zamani da na rayuwa. Ta yaye manyan haziƙan malamai na addini, manyan ma'aikatan gwamnati, manyan 'yan siyasa da dai sauransu. Garin ya samu ci gaba ta fannoni da dama, kamar ƙasa cewar daɗin kowa dan a garin wani yanki kudu da yake dam da aka samar da shi a 1988 da ke ba da 40 megawatt na wutar lantarki. Suna da the best ICT center a duka North, wanda ɗan cikinta ya yi dalilin kawowa, sannan a cikinta ake gina Gombe Industrial Park. Inna, takalma na, inna, takalma na, inna! Bar takalman nan naki uwata, bar su, mu samu mu tsira daga mutanen nan. Ta ci gaba da jan hannuna muna kutsawa ba tare da sanin inda muke jefa ƙafar mu ba. Na yi saurin sakin hannunta saboda wani zafi da ya ratsa min ƙafata, ko na ce ƙwaƙwalwata. Na tsuguna tare da riƙe ƙafa haguna. Inna ta dube ni idanunta a warwaje, kana kallon ta kasan a mugun tsorace take. Ga rama da ta yi mai nuni da rashin lafiya da take ciki. Ta tsuguna tare da kama ƙafar dan ganin menene. Wata ƙatuwar ƙusa ce na taka, ta yi saurin zare min. Na saki wata irin ƙara ina ƙanƙame hannunta. Ta riƙo fuskata ta ce, "Uwata, ki daure, mun kusa titi." A gigice na farka daga barci, na jiƙe sharkaf da gumi, tamkar wadda nake ganin nake cikin oven. Amma ganin mafarki ne, sai na saki ajiyar zuciya mai nauyin gaske. Na tashi jikina a mace, na rasa me yasa nake wannan mafarkin. Na rasa me yasa na kasa manta wannan baƙar ranar. Hawaye a hankali suka fara sauka saman kuncina. Ina kewar innata, ina jin kamar yau ne abin ya faru. Duk da shekaru da suka shuɗe, amma taban nan yana nan cikin zuciyata bai goge ba. Kuma ina tunanin akwai ranar da zai goge. Na goge hawayena na sauka daga gadon ina jin kamar ana hankaɗa ni. A haka na ƙarasa kicin na tsiyaye ruwa daga dispenser na cikin cup na shanye tare da ƙarawa. Sai da na sha ciki uku kafin na aje kofin, na zauna saman stool tare da dafe kaina da hannayena biyu. Ban san ma abin da nake tunani ba, na kuma rasa inda yake min daɗi a cikin zuciyata. Ban san lokacin da na ɗauka a zaune ba, sai kawai na ji an taɓa ni. Na yi firgigit na dubi gefen da na ji motsinta. Na dube ta, idanunta sun ɗan kawo ruwa, alamar ko ta yi kuka ko za ta yi. Na riƙo hannunta cikin nawa, cikin Turanci ta ce, "Ina kika je?" Na tashi, "Were not on bed." Na riƙo fuskarta na ce, "Sorry, I was thirsty, na zo shan ruwa ne." Ta yi murmushi a hankali tare da rungume ni, tana sakin murmushi a hankali ta ce, "I was scared. Kada ki tafi ke ma fa." Na ba ta resuming smile tare da sake riƙe hannunta cikin nawa na ce, "Zan zauna da ke har abada. I promise you a better life."
Na ɗaga idanuna zuwa agogon bangon da ke kicin. Ko me yasa yau daren yayi tsawo? Ko don bana jin daɗi ne? To ai kun san koyaushe bana cikin jin daɗi. Na miƙe na ja hannunta muka koma muka kwanta. Ni dai ban sake bacci ba, haka nan na yi ta juyi tamkar ruwa. Bayan na yi sallar asuba ban sake komawa na kwanta ba. Ina na ga bacci, ta bacci ni da ke ƙoƙarin komawa ƙasar haihuwata. Ayyana hakan sai da na ji mummunar faɗuwar gaba ta ziyarce ni, amma ya zan yi? Ya na iya? Dole ya zama min dole, dolen dole na bar garin nan, na koma gida haka nan. Na ayyana wacce irin rayuwa zan yi idan na koma, ban sani ba. Allah kaɗai ya sani kuma shi ya bar wa kansa sani. Saboda sanin gaibu me sai Allah ne. Allah kaɗai ya san me zai faru a ƙyaftuwar idanu, amma ba dai mutum ba. Na koma na zauna ina ji na demoralized. Wannan shine karo na bakwai ina saka ranar tafiya ina fasawa. I'm scared, I'm so scared, I'm anxious, I'm anxious, haka kuma I'm nervous. Na dunƙule hannuna waje guda ina nanata addu'a cikin zuciyata da nufin Allahu ya kawo min sauƙi cikin rayuwata. Na jima a zaune wajen minti na 10 sannan na miƙe na nufi kicin. Cikin hanzari na haɗa mana breakfast ina tausar kaina da kuma ɗauke kaina daga abubuwan da suke cin zuciyata. Ina gamawa na wanke hannuna na koma ɗaki na samu bata kan gadon. Hakan ya tabbatar min ta tashi tana toilet. Na fara ƙoƙarin ciro mata kaya cikin wardrobe wanda yake kusan babu komai. Na cire kayan ciki na haɗe mana su. Ina tunanin wannan karan da gaske Najeriya ta yi kira. Tana fitowa ɗaure da towel, fuskar ta da walwala. Ta gaishe ni. Na shafa kanta na amsa ina tambayar ta yadda ta kwana. Ta tashi. I'm good. Amma kamar baki bacci ba. Na girgiza kaina na ce na yi bacci sosai ma. Daga haka muka ci abinci sannan na yi wanka ta shirya. Muka fita don na ƙarasa wasu abubuwan. Sai yamma muka dawo a gajiye, shi yasa abinci ma daga waje na taho mana da shi. Muka ɗan yi kallo kaɗan sannan na dube ta na ce, "Let's go and sleep." Ta ɗan turo baki kaɗan ta ce min, "Ammi, bana jin bacci." Sai na gyaɗa kaina na koma na zauna tare da janyo system ɗita. Na buɗe don yin aiki, ita kuma ta mai da hankalinta kan kallon da take yi. Idan ina aiki ba ƙaramin ɗauke min hankali hakan yake ba. Ya sa ma na zauna devoted and dedicated to work saboda shi ne abin da yake sakawa nake jin sauƙi cikin zuciyata. Wajen 10 na ɗago idanuna na mayar kan Batul da har bacci ya ɗauke ta. Na saurin matsar da system ɗin gefe, na matsa kusa da ita tare da taɓa ta a hankali kamar wadda nake ɗaura hannuna a kan ƙwai. Na ce cikin natsuwa, "Batul, Batul." Daɗi na ɗaya ba ta da nauyin bacci. A take kuwa ta buɗe idanunta a hankali da suka yi mata ja alamar bacci ya fara cin ƙarfinta. Ta ce, "Ammi." Na yi mata murmushi ina jin ƙaunarta cikin dukkanin jikina. Ita ɗaya a duniya na mallaka, ina ganin ta tamkar wani gold ko kuma na ce ruby. A guri na she is an acute princess worth them. Ta bani hannunta na amsa sannan na kai ta ɗaki. Har ta kwanta ta riƙe hannuna cikin gwada Hausa ta ce, "Addu'a ban." Sai ta kasa ƙarasawa, na yi dariya kaɗan. Na zauna ina biya mata tana yi sai da muka gama na lulluɓe ta da duvet cover. Sannan na koma falo na ci gaba da abin da nake yi sai wajen past 2 sannan na koma ɗaki. Na shimfiɗa sallayata na tada sallah na yi alwala. Sai asuba bayan na yi sallah sannan na koma na kwanta. To fa haka rayuwa take tafiya mana for the past 5 years. Haka nake rayuwa, sai dai kuma na san ina ganin sauyi, ina ganin albarka a wasu wajen, shi yasa nake ƙara godewa Allah. Cikin baccin sai wani mafarkin kuma, mafarkan da nake sun fara yawa. Da dai da nake ganin therapist abin ya fi sa ni tsoro sosai ma, amma yanzu sai dai abin ya dawo sabo tun ranar da na miƙa resignation letter wadda tabbatar a shekaru aru-aru da na yi a ƙasar masu jan kunne, wannan ne karon farko da na yi yunƙurin na gaske don komawa ƙasata. Ami, Ami! Cikin baccin na ji sunana da na san Batul ce kawai ke kirana da shi, kuma mafarkin babu ita a ciki, hakan ya tabbatar ma mafarki ne. Na yi saurin tashi ina fainting, numfashina kamar zai bar jikina. Ta yi sauri ta ɗauko ruwa ta kawo min amma hannuna rawa yake yi, sai kawai ta kafa min a baki. Na fara sha har na shanye tas kafin na saki ajiyar zuciya mai nauyi. Ina jin wani nutsuwa ya ɗan fara shiga ta a hankali. Kallonta na yadda ta matse hannuna cikin nata, na mata reassuring smile saboda yadda fuskarta ta yi kamar za ta fashe da kuka. "Ami, you had a nightmare?" Wai tana tambaya ta ko na yi mummunan mafarki ne. Na gyaɗa kaina sai ta ce min ai mafarki ba gaskiya ba ne, so na daina gumi. Da na kalla kaina sai na ga a jiƙe nake sharkaf. Kwana 2 suka ƙara wucewa, zuwa lokacin kwana 2 ya rage na koma Najeriya.
Wata durowa da ke kicin na janyo saboda neman abu da nake. Ina janyowa na ci karo da wani hoto. Cikin sanyin jiki na sa hannuna na ɗauka tare da ƙura hoton idanu. Ni ce a tsaye da kuma Lamido a gefe. Dukkaninmu muna dariya. Haƙorana farare tas sun fito, kana kallo ka san ina cikin maɗaukakin farin ciki. Jikinmu sanye yake da graduation gown. Na lumshe idanuna ina tuna wannan ranar. Ina tuna shi kan shi Lamido ɗin. Irin ɗimbin farin cikin da na samu a wannan ɗan taƙin. Ba lallai na taɓa shiga farin ciki ba a tsawon rayuwata. Tun bayan taɓewar rayuwata ba. Sai lokacin da nake tare da shi. Amma kuma yana ɗaya daga cikin mutanen da bana tunanin zan yafe masu. Lokuta da dama sai na ce wa kaina, "Nafisa, ki yafe masa, ki zama mai yafiya, Nafi." Amma sai na kasa yafe masa. Ina ganin idan har na yafe masa, na zalunci kaina. Ina son mu tsaya da shi a gaban Allah a yi mana hisabi. Ya cutar da ni, ya sa min ciwo akan ciwo, ya kuma yi amfani da weakness ina ya zalunce ni. Na saki frame ɗin a ƙasa saboda na manta da hotuna. Da na san da shi da tuntuni na yi waje da shi. A take kwalbar ta fashe, na tsugunna na ciro picture ɗin. Na yaga shi into only God knows how many pieces kafin na zuba cikin bin. Har yanzu abin ya yi zafi yake yi min idan na tuna shi, ciwo zuciyata take yi. Haka na ƙarasa haɗa komai namu, ana gobe za mu wuce. Ina falo ina ƙarasa wani aiki sai ga call ɗin Hidaya ya shigo. Ba kasafai nake murmushi ba, amma ganin wannan kiran sai da fuskata ta haska. Batul da ke gefe tana shan custard ta ce, "Come and say hi to Aunty Hidaya." Ta yi saurin matsowa ta kalla screen ɗin tana murmushi, wanda ya fidda kyan da take da shi. Ina murmushi na shafa kanta, ina jin ko yanzu na koma ga Allah zan kasance mai gode masa da ya bani Batul. Ita kaɗai ma is my source of happiness, kuma na san na ci riba, na ci ribar rayuwa, na ci ribar musulunci. Yadda suke fira da su Amal ɗin Hidaya, you might mistaken them for civilians. Sai dai suka yi wajen minti 20 kafin na karɓa. "Adda, flight ɗin gobe ne ko?" Ina ɗan murmushi na ce, "Insha Allah, Hidaya. Na gode sosai. Allah ya saka miki da alkhairi. Allah ya raya miki zuri'arki." Duk lokacin da nake mata wannan maganar sai na ga idanunta sun ɗan yi welling up kamar za ta yi kuka. Amma ba ta san yadda nake ji game da ita a zuciyata ba. "Ba komai Adda, ina farin ciki zan ganki in person bayan shekara da shekaru." Na ce, "Ni ma haka, Hidaya. Na gode sosai. Allah ya saka miki da mafificin alkhairi." "Dan Allah ki bari Adda, komai a nan ya gama zama ready, ke kawai da Batul muke jira." Mun jima muna maganganu kafin muka yi sallama na ci gaba da aikina. Kamar yadda yake a jikin ticket ɗinmu, ƙarfe 7 na safiya a local time ɗin amma na ƙasar Jordan, wanda ya daidai da ƙarfe 5 na asubahi a Najeriya. Batul na wajen window yayin da seat ɗina ke gefen nata. She super excited akan zuwanta Najeriya. Tun dare da muka je airport take ce min she can't wait ta iya Hausa, ta koyi yaren aminta, sannan ta ji irin abincin da na ci na girma. Haka kuma above all ta ga Aunty Hidaya da su Amal. Hannunta cikin nawa har ta fara ƙoƙarin bacci ta kwanto jikina. Na rungume ta cikin jikina tare da kunna karatun Ƙur'an na saka a kunnena. A hankali bacci mai nauyin gaske ya ɗauke ni. Abin mamaki, har muka tsaya transit a in Ethiopia da ke Ethiopian Airlines ina barci. Abin mamaki, na yi dogon bacci haka wanda na jima ban yi sa ba. A airport muka zauna saboda hours ne away da tafiyar tamu. Na zauna ina jin surutun Batul. Sai dai na yi murmushi ko na bata ma gajeriyar amsa. I was nervous, I was scared, I was anxious, I was trembling in fear, I was sad. I'm hurting ban san ma me zan tarar ba. Uwa uba ka kwashe shekara da shekaru a wata uwa duniya tun baka ma san kanka ba har ka zama mutum, amma kuma ba wanda zai tare ka ba. Idanuna suka ɗan cicciko, amma na yi saurin wanke fuskata saboda kuka shine abu na ƙarshe da nake son na yi a yanzu. Idan har na ci gaba da zama vulnerable, to ya zan yi na yi raising Batul? Ya kamata ma na zama strong and devoted uwa. Tana da ƙalubale da za ta fuskanta mai yawan gaske. Dole ne na ɗauki ɗamarar goya mata baya a dukkan halin da ta tsinci kanta. Wajen misalin ƙarfe 8 na dare muka isa babban filin jirgi na Malam Aminu Kano Airport da ke birnin Kano ta Dabo Cigari. Ko da me ka zo an fi ka, amma ni dai a tarin ilimi da na kwankwaɗo a kan kansa bana tunanin akwai wanda ya fi ni. Lokacin da na zama certified medical oncologist, babu irin zarya da ba a yi min ba daga embassy ɗin Najeriya akan gwaggwaɓar offer da suka bani don sun fahimci ni ɗin 'yar can ce. Sai dai me za su ce min? Ƙasata ba ta iya kare ni ba a lokacin da aka saida ni.
Lokacin da na yanke kowane tsammani daga afuwar haka afuwar rayuwa. Sai yanzu da na zama wata sannan za su neme ni, ba shi da amfani. Idan har ƙasata ba za ta iya kare citizen ɗinta ƙwaya ɗaya ba, to ba na tunanin za ta iya kare sauran. Amma dai ni ɗin 'yar Najeriya ce. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mawami ba nake muku fatan alkhairi.